Target ya faɗa. Ita ce.
Malam, dan girman Allah ka kashe ta. Wallahi dama ta dame ni. Ta ishe ni, ta ishe rayuwata wallahi.
Ba a mun shishigi a cikin al'amurana. Kai ka sani aiki? Kar ka ƙara daga yau.
Malam, dan Allah da Annabi ka kashe ni, dama na gaji da wannan hukubar.
Ai ko baki faɗi ba. Abin da na zo yi kenan. Dama kina tsoron mutuwa. Me tsakaninki da wannan?
Maƙiyina ne, ni kuma masoyiyar shi ce.
Kai kana son ta?
Ban taɓa santa ba, ko ba zan taɓa santa ba har abada.
Mission failed.
Baba, zan zo unguwar, ka san yau fa akwai abubuwa a unguwa ko ba haka ba.
Satin Kano baka zo makarantar nan ba, amma daga zuwa yanzu har zaka wuce.
Ah, to zancen sati na nawa ban zo ba, kana kallo da yanda abubuwa suke faruwa. Wallahi ina ga maka
Abdul, yau kai na makaranta?
ikon Allah kenan. Kin san yanda abubuwa suke, mun ba mu can ba mu can, kwaje ba kwaje ba. Ba na gari ne wallahi.
Ni na ga ma ba ta ciki, bari in je in duba ta ta baya.
Ta can ba. Yawwa.
Abokina, na gane ba kanka ne baya ja.
Kai, ba na fahimta komai ne. To shi yasa gwandan tsaya a jikin gayuna. Na fi gane abubuwa, amma zancen kai makarantar nan kana kallo ba shekara ba.
Gaskiya ne.
Babu ranar da ne fashi, kullum ina makaranta, amma gaba ɗaya kana kallo duk kuka zo ka fi ni. Ba abin da kai na yake ɗauka. To shi yasa gwanda ba ni gidan bolan can, bayan gidan bolan can je can in dinga haɗa yan canji na. Yawwa, na ji an ce kaya wai ka san fa ni abin da ya kawo ni makarantar da kenan, in ji da gaske ne dan ban haɗu da kai ba.
Eh wallahi na yi aure yanzu haka da matata.
Da matarka?
A an ɗaura, amma sai dai ana nan ana jarfa, wai dole dole ne sai na sake ta.
Sai ka saki ta. To zo ka ji. Kawai saboda baka san kana kallo ni ko makarantar nan bana zuwa, bani gidan bolan can, bani gidan bolan can, saboda in haɗa yan canji. Har yanzu Shehu ni amma samu amun auren an ƙi.
Yanzu ka gane?
Eh.
Matafi, ni ma ina son ga Sadiq.
Oke, to no wahala.
Kamar da wasa a cikin wasa, daga wasa.
Na ga miki ki rabu da ni. Rayuwarki ta shiga cikin hatsari, daga yau ki fara counting. Ki rabu da ni, na ga miki ko?
Ya garin lafiya lau, ya kwana biyu.
Ni ba kin magana ba?
A'a, ba yanzu ba.
Wallahi ina jira mufi nake jira ta zo.
Da. Ta burge ni.
Da gaske?
Wallahi. Ina son kawance haka.
Aikan.
Yani?
Ko kina?
Ka gane su?
Wallahi ko ka ji sanyi?
Wallahi ana sanyi.
Hai, in ba ya zama dole ba gaskiya fito wannan. Wallahi da baran fito ba.
Ni kaina ya zama dole ne kawai sa na fito.
A me kake a nan? Shiga daga ciki mana.
No, kaka damu. Ka shiga, ina shigo.
Makarantar nan in babu ita ba daɗi.
Wallahi har ba na so fa in gane yanzu.
Kai, Ki bari ni na kosa mufi ta shigo makarantar nan. Kai ga ta can, ga ta can, ga ta can.
Ana magana ta har ta shigo.
Ki barin ki zan yi. In jin ɗauka mata jaka.
Daga kallon idanu so ya shiga.
Madam. Ba gaisuwa?
Ah, ya zaki wuce? Ke nake jira ki ban jaka ki ɗauka.
Nan take na ji harbi a zuciyata daga wasa, daga wasa, daga wasa, daga wasa.
Yau dai an samu da sassafe ban ci montis ba.
Kai, tare.
Sai yanzu.
Ke ya ina littafi na jiya? Abin. Ya lafiya.
Aliyu ya kake?
Ya.
Wa alaikum salam. Ah, brother, brother, brother.
Ali. Brother. Ya.
Rabuwa da ke tabbas ni ba zan iya ba, domin kin kasance wani ɓari na jikina.
Nana, Zo aike ki gurin Sahura ki so min fura.
Ka kuma. To shi.
Na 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 na.
Ya za ki shigo wa mutane gida da ƙattan banza ba ko sallama?
Iye, ke don me?
Dakata. Gyale ta. Ita ɗin fa ai sirkata ce.
Allah ya kiyaye in zama sirkanki.
Ta babarki tana shakka ta. Ke kuma ba kya shakka ta, sai ki kalli idona ki gaggaya mun magana, sai ka ce kin fito daga ahalinmu. Shine nike so ku bani shawarar da ya kamata in yi. Dawo ai auren mu ranar Asabar.
Ai sai ki rataye kanki ki mutu.
Ba na ce ki shiru ba, ki shiru.
Na rataye kaina.
Ba za ta mutu ba, sai dai ke ce za ki mutu. Ba za ta bayan za ta mutu ba.
Garanti faɗuwa ta ba yanzu ba, duka na sai ruwan sama ba dai mutum ba. Ni ba kuwa ka ni amanarka. Ai na san ma abin da zan yi ya dawo, ba sai na ja ta.
La ilaha illallah, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, dan Allah.
Ki
Dan Allah ki haƙuri.
Ki ƙyale.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Ba ta da kunya.
Dan Allah.
Baba. Ni kukan iyaye damuna yake, ba na so. Kin ci darajar ke tsohuwa ce, ba a raina iyaye, da ke ɗin ma ina zabga miki karo. Kin gane? Ba a tare ni ne. Ni ce nan ki gudu kuma sa gudu, ba na gudu kuma in sa a yi. Don haka idan ya zo an yi auren mu sai wannan.
To ake ciki ne abokina?
To normal wallahi, wai ba ma faɗa maka wani labari ba.
Ina jin ka, ni ka san fa labari yake sa yanzu makaranta isa ni kawai in jiya.
Ka san dai yadda aka ɗaura aure da Mufidat daga wasa.
Eh, daga wasa.
To yanzu haka ana nan ana cewa dole dole sai na sake ta.
Sai ka sake ta kuma?
Dan maganar nan da muke yi ma yanzu haka yau ɗin nan da ce baka tafi ba za ka ga sanda mahaifina zai zo, ya ce zai zo in sake ta a gaban shi a gaban sauran ɗalibai.
Yau zai zo ka sake ta?
Wallahi.
To yanzu kai me ka yanke?
To kawai na yanke idan ya zo ce in sake ta zan sake ta kawai.
Za ka sake ta kuma? To wai idan namiji ya aure mace ba igiya uku na ga ana sawa ba?
Igiya uku, saki uku kenan.
Idan ka cire ɗaya ba suwa biyu ba, to ka mata ɗaya kawai ya fita ya rage suwa biyu.
Yana dukawa yayi gida ka dawo da ɗayan. Kawai ina ga abin da za a yi kenan, amma zancen a ce wai ka cire ta gaba ɗaya muna so mu janyo sannan ana cewa ka cire ka samu a sama.
To shikenan, zan gwada hakan.
Duk bala'i kada ka yadda ka cire ta. Kana kallo fa daga wasa a cikin aji. Kai, na so a ce ma yana na Allah mutumi na da ni ma an samu an jona min wata wallahi.
Ka gani? Yanzu ba zan biye mai ka ba, na san yanzu za a fara karatu.
Eh, kuma na ga Malam Bala a ciki.
Zare mu haɗe.
Ba wani abu, to shikenan.
Na ga ba wannan ne ka sa abinci kuwa?
Ba ban ci ofis ba.
Idan zan gaya muku yau ya kamata mu topic ne akan zuciya, wanda ba wace ke kira da heart. Zuciya wata aba ce a jikin ɗan adam wanda ita ce ke controlling komai, ma'ana ita take tafi fiye da kowane al'amura da jikin ɗan adam. So tari za a ga mutum wani abu ya shiga zuciyar shi, irin yana son wani abu ko yana son iyayen shi su yi wani abu ko wani abu makamancin soyayya ko wani abu irin da haka. So daga lokacin da wannan abu ya zo mai, sai ya dinga yin wasu abubuwa har abokan shi, ɗan uwan shi, iyayen shi, magabata da kowa sai ya dinga tunanin ai wane yana kuskure, wane yana abu kaza bai dace ba, wane yana abu. Well, wa'annan wanda suke tare da shi ba su san cewa zuciyar ce ke control ɗin shi. Rasha wannan na dalilin da ya sa a koda yaushe nake ƙara gaya ma kowane ɗalibi na zan mai lecture a kan zuciya, ko da ba kai ba, idan har wani abu ya faru da wani ɗan uwanka kai daga ina?
Sa daga gidan.
Gida. At this period of time?
Yeah, sorry sir, ba mu samu mota on time ba ne, shi yasa muka trek.
Sa wallahi ƙarya yake, mun samu mota tsayawa muka yi muna ta hira.
Romeo and Juliet, right? Ku je waje ku ga a rufe na waje ku ce na turo ku.
Sa wallahi.
Get out, I said!
Daga wasa.
Student, idan za ku duba wayannan yaran da na tura waje, za ku ga na nuna musu ɓacin raina. Na nuna musu cewa duk abin da suka yi kuskure ne, so kuma gaskiya ne shi ma wannan. Saboda a rayuwa duk abin da za ka yi, ka ɗauki makaratunka da muhimmanci saboda shi ne zai sa ka zama wani. Amma idan za mu bi a kan topic ɗin da nake muku magana yanzu, to magana ta gaskiya su ba laifinsu ba ne, laifin zuciyoyinsu ne.
Daga wasa. Daga wasa, wasa, daga wasa, wasa, daga wasa. Daga wasa. Daga wasa.
Ya ka tsaya? Ba za ka yi fikin in ba ne?
Ke kika ga zaki yi fikin din mana. Ke kika ga zaki iya saki.
Ta ya za a in yi Romeo na bai yi ba?
Ki san me? Wallahi tallahi kallon mahaukaciya nake miki.
Mahaukaciya kuma? Ai ko wallahi bara a tashi sai na je na gaya wa surukata har gida.
Kina ji? Ko da wasa kada in ƙara ganin wannan kafafun naki masu kama da muciya a cikin gidanmu, kin ji ko?
A hakan ka mace mu.
Na wuce da tunaninki a soyayya, sannan na wuce da ajinki. Ba kallon mace da ban gani ba. Kin ji ko? Ki je ki nemi sa'anki, dan ni wallahi na wuce da saninki.
Ni na ji na gani na faɗa da kaina abin daga wasa a yau ya zama gaske.
Jibe shi, ko kyau ma bai da shi. Wani ta aka yi ma nake son wannan? Na kusa in daina son shi. Ko kunya ma bai ji ba, wai babu macen da bai gani ba. Kai amma magana nan ta ɓata mu. Ba komai zan rama.
Yaya zana yau in faɗa ban gane ba, abin daga wasa a yau ya zama gaske.
Lafiya? Lafiya?
Na lafiya, Talatu ta zo ta tafi da Nana.
Nana?
Mai gida, sai da na gaya maka mu garin nan, duk abin da ya faru kai ka ja mana mai gida.
Na zuwa.
Mai gida.
Ke tsaya. Wallahi yau. Ko wallahi tallahi ko ni ko Talatu. Ni wa jira ne.
Gida, idan ka je ka bi ta da laluma.
Ki ba da ki sai. Ki ba da ki.
Mai gida.
Ka gyara Allah. Ina Talatu.
Allah bar ƙofar gidan nan da Allah.
Wallahi tallahi ka fito min da yata. Talatu!
An ce ka bar gidan nan ko?
Wallahi tallahi ka fito min da yata. Wallahi ka fito min da yata.
Ina ciki ina ta jin hayaniya.
Wallahi kin fito min da yata. Sai kin fito min da yata, sarki uban waye sarki ki.
Baba, sanda zuwa. Sanda zuwa baba. Kai ne mutum na farko da ka fara ziyarta gidana domin aure tun yau kenan.
Ina yata? Ina yata da ce?
Kai, ka bar ƙofar gidan nan, in ba ka ba jikinka zai gaya ma, jikinka zai tsami.
Na Malaga.
Ye.
Kama min tsoho ka ɗaure min shi ram.
Wai, Allah ya isa. Ya isa. Ki mata min da yarinya, ki mata min da yaro. Allah ya isa wallahi. Wallahi na gaba yake. Wallahi na gaba yake.
Baba. Ai Talatu ba a ganin bayanta sai dai ni Talatu in ga bayan mu.
Wallahi dai a ga bayan ka, amma bayan Talatu ba za a gani ba wallahi tallahi.
Ka gaya mishi ni ce ki gudu kuma sa gudu.
Sabo.
Wallahi an gaza ki. Waya! Waya nana! Waya nana! Waya nana! Waya nana! Waya nana!
Talatu, ya fa cika fa.
Na Malaga. Ai ni haka nake so ya je har can kiyama. Sabida idan ya tafi can, zan samu sauƙi kafin in aika ƙanwar shi.
Yawa shi ma yaron ya mutu.
Na Malaga, ya kake maganar ya mutu?
A ba yaron ba, shi ma baban nake so ya mutu.
Ai ni da ɗan shi sai an ɗaura ram.
To ba damuwa, yanzu baran je in nemo yara su taya ni kamawa.
Idan ka nemo su ko a tula mai ƙasa a nan, ko a yar a kogi, ko bola, ko a kai daji ungulu ta cinye ban damu ba, ni na shiga daga yanzu.
Aba Talatu, sai yaushe zaki gane ni fi sabilillahi? Duk irin wahalar nan da nake duk sabida ke nake wallahi tallahi. Ina da tura miki fasin ki gane cewa ni ma ina ciki Salatu. Aba. Ni Allah sa ma ya mutu ma a can wallahi tallahi kar ya dawo wallahi. Samu ni ma in aure kawai.
A ban biskit.
Me?
A ban biskit.
Hawa ba salama. Wani iri?
Wafas.
Na nawa?
Guda biyu muke so.
Iri da.
Eh, kawo. Gashi ga kuɗinka.
An riga da an biya.
Waye biya?
Amma
A matsayin shi kuma nawa?
mijinki ba.
Mijina kuma? Kar ka ƙara cewa Amar mijina ne. Ina so ka sani ko? Banza ma kai. Kai ke zo mu tafi.
Gaskiya ka bai mu daɗin abin da kai ba. Dan Allah kada ka sake.
Insha Allah hakan ba ta kasance.
Idan ma ka maimaita babu suna.
Amma dan Allah ina son ni maka mota.
Bana jin ka.
Dan Allah ina sa yarinyar ta fita daga rana kwata kwata.
Kabir kenan. Wallahi ƙarya kake yi.
Oh my goodness. Wai dan girman Allah mai zan yi ku fahimce ni?
Ai lokaci ya riga da ya ƙure. Mu dai a gurin babu ranar fahimta.
Yan makaranta. Aikin sun menene? Sura kaɗan wallahi in nuna malam ki.
Na me?
A cikin makaranta, a cikin class malam yana karatu, kin fito ki ɗauki wannan, ki ɗauki wannan, ki tambayi wannan. Ina kallon ki a sura kaɗan nuna malam. Ni ya ki. Wallahi da na nuna ko bulala 10 ne a miki a cikin class.
A shi damun baka tausayi na?
Amma na ga cewa alamunka ka wuce gona da iri. Wai shin kai kana tunanin kanka cewa kai wani ne? Kai ba kowa ba ne ba fa. Kuma ina so ka sani, inuwa kama ba na so ta haɗe da tawa. Balantana cewa in kasance ni taka ce. Sannan ka gaggauta rabuwa da ni. Ka je ka ansa tsiyarka yana can a wajen mai shago.
Rabuwa da ke tabbas ni ba zan iya ba, domin kin kasance wani ɓari na jikina.
Ina saka je kuma?
Amar, dan girman Allah ka saki yarinyar nan.
Ka haukace ne?
Ba hauka ba ne wannan, wulaƙancin ne yayi yawa.
Kada ka damu. Zan ci gaba da jurewa. Gaskiya Amar ya kamata ka daina wannan fushin, bai da wani amfani.
Jiwa, lala ku bona magana. Na ga kamar ma an koma class, ya kamata mu koma ko? Lala ɗan tuwo min da riga.
To ai da ni da kai yanzu, ai mun riga mun zama abokai. Yawwa. Dalla, ƴan mata. Zo.
Ina wuni?
Lafiya lau. Sannu. Dalla ina ne ajin su? Ajin su Amar. Amar Hudu.
Amar a yajin mu ɗaya da shi.
Ajin ku ɗaya?
Eh.
Alhamdulillah. To kai ne ajin? Kin ji ko? Kai ne ajin. Kin ji ko? Yawwa.
Ana rana.
Wani irin rana kana ganin ba mu da kusisi ana rana a jihu kana ana rana?
To rana aljihu. An ban sa mana ido. Ka duba ga fa yadda hukuma ke bibiyan mu.
Na rantsi da Allah. Mu ba mu kaɗai ba ne ɓarayin nan, amma da duk motsin mu yanzu gani ake a layin nan, duk sana'ar da ka kama ma ba ta ci.
To iya sata waya kawai an sa ma ido. Mu da mun yi sana'o'i iri-iri. Mun fa zauna a Lagos.
Wallahi.
Mun yi tuwo-tuwo, mun yi solo, mun yi doya da kwai, mun yi wasa da kura, mun yi wasa da biri. Har ɗan ƙaramin gidan karuwa muka buɗe.
Wallahi tallahi.
Babu riba. To, gashi mun dawo arewa ita ma. Babu riba.
Kai.
To menene mafita ne?
Mafita kawai ka san me shawara? Ina ga kamar mu koma irin sane cikin kasuwa haka muna sa mutane a hannu a jiyo.
Ca za ka yi. Ga ka ga kabari. Mutuwa kusa kenan.
Kamar ya?
Ya mana da an kama sai a kashe.
Haba!
Na rantse da Allah. Ba raka ba ga raka hada yaƙi ba da wannan. Ni fa ina ganin mafita shine kawai.
Eh.
Me zai hana? Ina irin wannan sana'ar da ake yi.
Wace?
Siyan gwangwani a kasuwa.
Eh, rabta kenan jari bola.
Yawa, jari bola.
Eh.
Me zai hana? Mu je haɗa mana kura, mu fake da wannan, mu samu musur muna hurawa.
Eh.
Yara na fitowa suna kawo kwalabe, mana ba su alewa.
Kai banda hauka ka wannan abin ne za mu samu kuɗi, mu da muke san manyan kuɗi, ha ba naira 5 naira 10 ai ba ta arziki, kai mahaukaci ne da Allah.
Ba ka da hankali, mafitan na ciki.
Me?
Mafita ita ce, da mun shiga layi mun ga sahu ya ɗauke, babu kowa.
Eh.
Sai mu shige cikin gida ga tukwane, gashin ɗaki a buɗe yake, irin su TV da sauransu.
Eh. Wallahi.
Na rantse da Allah duk wanda in ya sakaci da mashin din shi ma mi sama da ita.
Tun yaushe da an kama mu sai mu mika. Sai mu fice.
Shikenan, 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 mu ce sana'a muke ga amalanken mu nan.
Wato. Yawa.
Kai, gaskiya ka kawo shawara.
To hauka ake.
Ya an dace kuwa?
Kawai. Ana rana.
An samu?
Rike ka gani.
Ya aka kawo katangar nan?
Oga. Bari ma bayani.
Bayanin me za ka yi mu?
Sana'a muke fa.
Sana'a muke, gwangwan muke. Jari bola muke rafta.
Jari bola.
Eh.
Kai yanzu wannan kayan sun maka kama da kayan jari bola.
Leƙa gani oga. Ma fashe take.
Su 'yan jari bola suna da keɓaɓɓen guri inda aka tazanar musu suke sana'arsu. Barayin banza, barayin wofi. Ku shige mutum.
Tsinta ba muka yi.
Kai.
Wai.
Muje, muje, muje.
Wanne kallo ake mana kama da mai sa tufar aro? Wanne kallo?
Wai ku ba wanda zai zo yi belin ku?
Na rantse da Allah in dai ni ne dai ko na faɗa gida wallahi ba fito da ni za a yi ba. Saboda wallahi tallahi kan bala'i. A gidanmu wani.
To bari ni oga. Idan gidan mu suka san ina nan, kuɗi za su ƙara turowa a ci gaba da riƙe ni. Na gagare su.
Ba wanda zai fito da ku.
Muna baka kana roƙo. Sati mu ɗaya fa yanzu daga fita daga prison, kuma shi ma sai da wa'adin mu ya cika. Na rantse da Allah mun ji garin ya zafi ne kawai. Shi ya sa muka ɗan yi abin da muka yi, muka yi ɗan maɗa wannan maɗa wannan. Wallahi babu.
To mu oga ko yaƙi ake. Ina kuɗi zai fito?
Wallahi.
Babu hanya, babu su.
Wallahi babu.
Kuna gani ba wanda za ku ɗan jawa ɗan samu wani ɗan wani abu ko yaki?
Wai shari kake nufi?
Haka nake nufi mana.
Amma kana nufin muka kala wani sharri mu za mu fita?
Za ku fita.
Haɗin ba mu wani abu.
Ba za a ba ku ɗan wani abu, ba matsala.
Ina yaron nan na kasuwa?
Wanne kenan?
Na kasuwar Bello? Wanda yake yin rafta ɗin nan, jari bola.
Oke. Mawalu.
Eh shi. Anya ba za mu laƙa mai ba kuwa?
Kuna tunanin za a samu wani abu a gurinsa?
Billahi muna ba kana roƙo. Mutumin da kwanan nan ya sai sabon mashin, kuma kwanan nan na ga har shaddodi yake hawa.
A ina yake?
Yana cikin kasuwa.
Eh mana.
Kasuwa 'yan Bello.
Nan ta 'yan gwangwan?
Nan.
Ne mana.
Nan.
Good. Kuna tabbacin cewar dai za a samu kuɗi gurinsa?
Billahi ce maka sabon mashin ma sai kwanan nan wannan dai.
Sosai.